Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afuwan yan uwa, yau na zo muku da labari. To labari dai ga mai daɗi ga mara daɗi. Ga labari mai daɗi ga mara daɗi. To kamar dai yanda rahoto yake fita cewar Isra'il sun yi nasarar shahadantar da ministan tsaron Iran. To labarin da ni kaina na yi tunanin ba gaskiya ba ne, kuma dai da na ɗan zurfafa bincike sai na ga gidan jaridun da suke yaɗa labarin sun yi yawa, kuma yawanci suna fidda sahihin labari. So wannan ya sa zukatanmu, ko in ce zukatan dukkan musulmi, ya riga ya raunana. Wato akwai wani mummunan hari da Isra'ila ta kai daren jiya wayewar yau. A nan ne ake kyautata zaton shi shugaban tsaron Iran ya yi shahada. So labarin dai gaskiya a zahirinsa babu daɗi. Abin da ya kamata mu yi dai mu ci gaba da taya Iran da addu'a da fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Wannan labari ya sa duk jikina ya sanyi tun lokacin da na samu labarin har lokacin da dai na ɗan gama bincike a kai. Amma har wa yanzu dai Iran bata fito officially ta fito ta ba da sanarwar cewar ya yi shahada ba. So amma abin da yake faruwa shine za mu zuba ido mu gani, mu kuma bi da addu'a Allah ya sa hakan ba gaskiya ba ne ba. Allah ya sa hakan ba gaskiya ba ne ba. Allah ya sa hakan ba gaskiya ba ne ba. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma ya ne ma dai, duk wanda ya mutu a tafarkin Ubangiji da kare kalmar la ilaha illallah, to za a kyautata masa zaton ya yi shahada insha Allahu rabbi. Wanda kuma dama duk a rayuwa dai kowa ya riga sani kullu nafsin za'iqatul maut. To ya danganta da akan me ka mutu. In ka mutu akan aikin alkhairi, to alhamdulillah, ana ma kyakkyawan zato da gidan aljanna. In ka mutu akan aikin sharri, ana munanta ma zato daga tafiya wuta. Ubangiji Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu ikon cikawa da shahada. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kan na cika ku da surutu dai, bari mu ɗaura mana update ɗin mu kalli yadda abubuwa suka kasance.
To wannan labari dai da na zo muku yau, labari ne ya ce muku wanda bai da daɗi. Eh, amma ta kama a faɗi. Tun ɗazu na so in faɗa muku labarin, amma ina ta tsoron faɗa muku. Akwai wani mummunan hari da Isra'ila ta kai jiya zuwa ƙasar Iran, inda suka farmaki Ali Larijani, ministan harkokin Iran kenan. Inda su akwai ma wani gidan talabijin a nan Isra'ila, inda suke tabbatar da lalle sun kashe shi, haka suke faɗi. Kuma dai yau mun saba kullum mun tashi da safe a nan shafin Ali Larijani yana yin posting mu ji motsi ya yi wata magana game da abin da ke faruwa.
To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin yanzu yanzu ƙasar Israel sun yi ikirarin da cewa fa sun kashe Ali Larijani, wanda kusan shine za a ce shugaban tsaro na ƙasar Iran baki ɗaya. Shine secretary na Supreme National Security Council na ƙasar Iran baki ɗaya. Babbar tambaya a nan shine, shin wannan ma ƙarya ce? Domin na ga yi posting awa 1 da ya wuce a shafinsa na Twitter. Ba wai Ali Larijani kaɗai suka ikirarin sun kashe ba. Sun ikirarin da cewa sun kashe Gholam Reza Soleimani, wanda shine commander na sojoji, ko in ce jami'an tsaron Basij. Abin da ya ban mamaki shine manya-manyan gidan jaridu sun rawaito wannan labarin. Magana ta gaskiya, irin wannan labaran ƙasar Israel sun fara saka irin sun fara sun fara sun saba saka irin wannan labaran da za ku gani ba da ƙarshe su kuma ba gaskiya ba ne. Amma haka suka yi a shugaban ƙasa Khamenei, suka ce ya rasu, mutane suka dinga ƙaryatawa, bai rasu ba, bai rasu ba, ana ta post na shafinsa na Twitter. Kwatsam kuma da baya aka tabbatar da cewa Allah ya masa rasuwa. Kuma idan ba ku manta ba, sun saki wani list satin da ya gabata na wajen mutane guda 10 na ƙasar Iran fa, suka ce za su ba da kyautar dala 10,000 ga duk wanda ya gaya musu a inda suke. To ranar da suka saki postan nan fa, an ce an ga Ali Larijani ya fito zanga-zanga, kuma har ya yi interview da press a ranar ma. To amma kuma still suka yi postin cewa suna neman a gaya musu inda yake. A ƙarshe daga abin da suka yi postin da cewa fa sun kashe shi. Kuma idan ba ku manta ba, yau ya kama kenan kwana 18 ana gabza wannan yaƙin tsakanin ƙasar Iran, Israel da kuma ƙasar America. A halin yanzu sun ci alwashin da cewa suna neman mutane 10 nan da na gaya muku, ciki har da sabon shugaban ƙasar da aka naɗa da kuma dai sauran mutane 10. Yanzu sun tara kenan yanzu suka rage, tunda sun kashe guda ɗaya daga cikinsu. Su ma ka ta ɓangaren ƙasar Iran fa sun ci alwashin da cewa fa sai sun kashe Benjamin Netanyahu. Well dai wannan labarin na kashe Ali Larijani, kada ku manta da cewa ta ɓangaren ƙasar Israel ya fito. Dole sai mun jira ƙasar Iran sun tabbatar kuma sun ƙaryata haka. Idan har sun tabbatar sun ƙaryata, insha Allah zan fito sanar da ku. Ko magana postin da na ga an yi a shafinsa na Twitter biyo bayan da suka ce sun kashe shi ba, za ta iya yiwuwa wani sakatare ɗin shi ne ko kuma wani mai password ɗin shi ne ya posting ɗin domin ya nuna ƙarya suke. Domin haka ya faru da Khamenei, tsohon shugaban ƙasar da suka kashe, suka ce sun kashe, aka ce a ƙarya suke yi. To amma dai kamar yadda aka saba, kada ku nisa da yanku, idan har na ji wani labari sabo ya fito zan sanar da ku. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
To, wannan labari dai da na zo muku yau, labari ne in ce muku wanda bai da daɗi. Eh, amma ta kama a faɗi. Tun ɗazu na so in faɗa muku labarin, amma ina ta tsoron faɗa muku. Akwai wani mummunan hari da Isra'ila ta kai jiya zuwa ƙasar Iran, inda suka farmaki Ali Larijani, ministan harkokin Iran kenan. Inda su akwai ma wani gidan talabijin a nan Isra'ila, inda suke tabbatar da lalle sun kashe shi, haka suke faɗi. Kuma dai yau mun saba kullum mun tashi da safe a nan shafin Ali Larijani yana yin posting mu ji motsi ya yi wata magana game da abin da ke faruwa. To yau mun ji shiru, ba mu ji ya yi magana komi ba. Don haka wato Iran sun tabbatar da mutane su kwantar da hankalinsu, suna cikakken bincike tare da tabbatar da me ke faruwa a kan shi. Idan ya yi shahada za a sanar. Idan shi ma ya yi shahada, nan da minti kaɗan zan kawo maku. Yau in ka ga wannan bidiyon ka tura mana shi gaba, ka yi reposting ka tura gaba akan in Allah ya yarda wannan Ali Larijani yana nan daram da ran shi. Insha Allahu yana nan lafiya lau. Na haka nan da minti kaɗan zan je in bi shafin sakamakon da suka faɗa mana akan Ali Larijani, ko ya yi shahada ko yana nan da ran shi, zan zo muku da labarin in Allah ya yarda. Eh, ba mu ji daɗin labarin nan ba kwata-kwata. Da haka ku follow, ku sharing, ku reposting. Da mun samu labari za mu kawo muku. Ku jira ni nan da minti kaɗan zan zo muku da wannan result ɗin.
To jama'a, a halin yanzu Netanyahu yana ta bayani, mutane sun ƙi gamsuwa, kawai magana ake Netanyahu ya mutu yana wuta. Mind you, ba ni na faɗa ba, gabaki dai abin da yake trending a halin yanzu fa shine Netanyahu ya riga ya mutu. Kuma abin duba ba kawai mutane suke faɗa fa, akwai manya-manyan dalilai da yasa suke faɗa, ku biyo ni. Da farko dai an yi meeting guda biyu masu matuƙar muhimmanci da Netanyahu a baya baya missing ɗinsu, a halin yanzu an ga gabaki ɗaya bai je ba. Sannan an ga yanayin yadda yake magana akan wannan yaƙi a baya ya canza gabaki ɗaya, yanzu Netanyahu ya yi shiru ba a jin labarinsa. Do an ga yana ta ɗora bidiyoyi a shafinsa na Twitter, yana ta gaya wa mutane ko in ce duniya cewa yana raye fa a lafiya. To amma waɗannan bidiyoyi nasa fa da yake ɗorawa gabaki ɗaya bidiyoyi ne da aka haɗa su da AI kamar yadda kuke gani. Akwai gyare-gyare da gabaki ɗaya idan da a ce bidiyon asali ne fa ba za a ga waɗannan kurakurai a cikin bidiyon ba. Kuma wannan bidiyon na bidiyo saki yana nuna cewa ya je shan kofi, kamar yadda kuke gani ya ɗauki kofin ya ɗan tuntsire amma kofin bai zube ba. Sannan ta nan ɓangaren ma ya sha kofin, kofi idan aka sha ta fa kofin zai ragu, amma sai aka ga baki ɗaya kofin ya ƙara cika. Sannan yanayin yadda aka ga ya sa hannunsa a cikin aljihu, za ku ga is somehow gabaki ɗaya wannan bidiyon yayi kama da AI sosai. To bayan ya ga cewa mutane fa ba su yarda da wancan bidiyon ba, yau ma da safe ya ƙara sakin wani bidiyo kamar yadda kuke gani, kuma wannan bidiyon is somehow not real. Gabaki ɗaya wannan bidiyon ni dai ba mun kama da bidiyon gaskiya ba. Domin a halin yanzu Isra'ila fa ana matuƙar zafi, menene dalilin da zai sa Netanyahu ya zabga wannan suwaita? Sannan idan kuka duba gashin kan Netanyahu da kuma sararin samaniya, za ku ga gabaki ɗaya sun saje. Bugu da ƙari, lokacin da ya ɗan yi movement ɗin nan, za ku ga gabaki ɗaya portrait ɗin da yake baya kamar ya so ya ɗan yi imagine. Ni dai abin da nake tunani personally, ko dai Netanyahu ya mutu ko kuma an ji mai wani ciwo mai girma. Mun tun daga wancan bidiyon da ya ɗaga hannunsa aka ga 'yan yatsu shida har zuwa wanda ya saka yau da safe, gabaki ɗaya sun yi kama da AI. Sannan an ji sojojin ƙasar Iran fa suna cewa idan Netanyahu ya mutu to shikenan, idan kuma bai mutu ba ma za su nemo su su kashe shi. Kun ga babu rami, me ya kawo maganar rami? Sun ce idan ya mutu, kun ga akwai hasashen cewa ya mutun kenan. Ko da yake har zuwa yanzu wannan hasashe fa ya tsaya a hasashe ne, ba a tabbatar ba, babu wanda ya san ya mutun ko yana raye. Sai dai gabaki ɗaya da aka ga cewa Netanyahu yana posta wasu bidiyoyi kamar na AI, gabaki ɗaya fa yana ɗaukar hankalin mutane, suna ganin cewa ai baya raye. To babban abin tambayar dai a halin yanzu shine, ku menene naku ra'ayin, kuma wani fata za ku yi wa Netanyahu a halin yanzu? Mutuwar dai ko kuma ba mutuwar ba, ko ma dai menene, mu haɗe a comment section. Zuwa anjima akwai wani sabon labarin. Nan kamar yadda nake gaya muku a koyaushe, ga wanda suke buƙatar sauke manhaja mai sauƙin siyan data, sauke manhajar Cash Pay Sub. Manhaja ce da ba sa ɗaukan kuɗin charges idan ka saka kuɗaɗe, sannan kuma suna da customer care mai kyau wanda ba sa wulaƙanta mutane. Mutanen da suke amfani da Cash Pay Sub za su riga su gaya muku irin daɗin amfani da wannan data, saboda ku sauke naku a Play Store ko App Store.
Sai yanzu China ta fitar da martani akan tayin da shugaban ƙasar America ya mata akan ta zo ta shiga yaƙin da ake yi da ƙasar Iran domin ta je ta buɗe Strait of Hormuz. Amsan da ƙasar China fa ta ba President of United States, wato Trump fa, shine zaka yake ta yawo a shirin kai mutumin nan na ɗiban abun kunya kwana biyun nan. China su ce mai kullum mu fa muna tare da Iran.
Kuma a kullum za mu ci gaba da supporting ɗin Iran. Su ƙara ce mai kai, idan ta kama ma sai mun tura sojojinmu, za mu tura cikin ƙasar Iran. Kuma muna jira a kai wannan level ɗin ne, in ta kama za mu tura, za mu tura. Muna jira ne mu ga shin kai ma za ka tura invasion da kace za ka tura ta ƙasa. Troops ɗin da kace za ka tura ta ƙasa. Muna jira mu gani za ka tura. Jira muke ka tura, mu ma mu tura. China da a ta fito ƙarar fili, ta fito ta nuna ita a fannin suwa. To ya ma za a yi China ma ta goyi bayan America, bayan irin jahilan kuɗaɗen da yanzu haka suke samu? Ka duba abin da Iran ta ma China fa. Ta ce duk wani jirgi yana so ya passing ɗin Strait of Hormuz, to ɗayan biyu ne. Na farko, ko ya kori duk wani alliance ko wani ambassadors na ƙasar Isra'ila da America a cikin ƙasarsa, zai wuce. Na biyu kuma, ya kasance wannan ɗanyen man da zaka zo ka wuce da shi, ka tabbatar an yi ciniki shi ne da yuan. Yuan wato kuɗin ƙasar China. An siyo shi da yuan, za a sai da shi da yuan. To shine kaɗai za ta baka da dama ka wuce ta Strait of Hormuz. Kai Iran, kai ka ji wani dagiya. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, Iraniyawa fa suna fitar da mu kunya. Kai, da Allah ku tashi mu jinjina wa Ali. Mun gaishe ka Ali. Labbaika Alin Ali. Labbaika Alin Ali waliyallahi. Labbaika Aliyu jikan Muhammadu Rasulullahi. Labbaika Aliyu masoyin Ahlul Bait Rasulullahi. Labbaika Aliyu garkuwar musulmin duniya. Labbaika Aliyu wanda ya kafa jarumai sadaukai waɗanda suke fitar da musulmi kunya. Ya Allah, ka sa wannan Ali yana cikin aljanna yana kwankwaɗar ruwan Alkausara. Ya Allah, ka sa ginshikin da wannan Ali ya kafa ya zama sanadi da musulmin duniya baki ɗaya su haɗa kansu su tunkari ƙarya da zalunci. Amin summa amin. Allahumma izzal islam wal muslimin.